Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai gaba ɗaya duka. Ina so in ɗan ja hankulanmu ne akan abubuwan da yake faruwa a social media tsakanin 'yar Kannywood nan Rahama Sadau da kuma sauran abokan hulɗanta na sabga ta fim. To gaskiya dai ni abin da nake so na yi jawabi a kai ba komi ba ne, shine akan a kullu yomin mu mutane, mu musulmai, mu tsaya a kullu yomin muke tuna ƙarshenmu. Ita duniyan nan ba ita kaɗai ba ce mazama wanda za a ce za a zauna, wanda shi ne mutum yana tunanin shi ne kaɗai rayuwarsa yake kai, wanda ba wani abu. A matsayinka na ɗan adam, ko in ce a matsayinka na musulmi, a duk abubuwan da kake yi na rayuwa, komin ya you should think of life after death. Sabili da a kullu yomin malamai sukan iya gaya mana muke tuna rayuwan da za mu yi na kabari ta farko tukunna. Ita ce rayuwar barzau da kuma rayuwar da za mu yi ta ƙiyama. To kin ga dai ita Rahama Sadau, a gaskiya har ga Allah jawabin da nake so na yi a kanta ba komi ba ne, shine a wannan abubuwan da take yi ba abu ne wanda ya dace da tsari ta musulunci ba, da kuma a al'adance ma tsari ta Hausawa ba abu ne wanda ya dace ba. To gaskiya har ga Allah ina jan hankulanmu gaba ɗaya, duk abubuwan da za mu yi mu tsaya mu yi mu aikata alkhairi a duniyan nan. Sannan kuma alkhairin da muka aikata shine za mu je mu tarar da shi. In kuma muka aikata abu saɓanin wannan, shine sharri, to kar mu manta sharrin fa za mu je mu tarar. Ba wani abun da za mu tarar in ba wannan sharrin ba. To don haka ina jan hankulanmu ‘yan uwa da abokan arziki. Don Allah don Annabi yana da kyau mu gyara halayenmu. Yana da kyau mu gyara halayenmu sabili da ita duniyan nan ba mazauni ba ne. Dole ne yau ko gobe ko shekara 200 aka tanadar ma mutum, a kwana a tashi zai zo. Kuma yau kai ne gobe ba kai ba. So don Allah don Annabi ina jan hankulanmu shine mu kasance a kulliyomin mu aikata alkhairi. Shine kawai abin da nake so in yi jawabai a kai. Kuma gaskiya har ga Allah kwamanda na Hisba kamar a nan Kano suna ƙoƙari. Ƙoƙarin da suke yi shine a kulliyomin suna iya su duba su ga yanayin kaman yanda yaranmu suke lalacewa da kuma yanayin yanda suke wasu abubuwa wanda bai dace ba, wanda addini bai tanadar da shi ba. To gaskiya suna ƙoƙari, Allah ya taimake su akan abubuwan da suke yi na alkhairi, Allah kuma ya ba su sa'a a kansa. Ni sunana Aliyu